A yau na kawo muku wata sabuwar hanya inda 'yan yaudara ka amfani da ita suna yaudarar mutane akan abin da ya shafi harkar banki, wanda ya kamata duk wani mai amfani da account ɗin shi na banki ya san wannan. Amma kafin mu je cikin wannan bidiyo namu, ya kasance wani farko zuwa kan shi ta albarka, muna roƙar ka yi haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana ka danna sanarwa domin samun sabbin shirye akan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kajiji. Barka mu sake kasancewa tare ni a cikin shata mai albarka. Da farko za su tura ma kuɗi a cikin account ɗinka bayan sun tabbatar da cewa kai babban ɗan kasuwa ne, sannan kuma suna da yaƙinin cewa kuɗi ba sa katsewa a cikin account ɗinka na banki. Bayan an ɗauki kwana ɗaya ko kuma awa 2, 3 da faruwar wannan lamarin, kawai sai ga an kira ka akan suna nuna ma cewa sun yi kure sun tura kuɗi a cikin account ɗinka na banki, wato by mistake. Alhali dama sun san ka, sannan kuma sun san inda kake. Sai su nuna ma cewa daga bankin ka sun ka samu lambar wayarka domin mi ka yi tunanin cewa ba san ka. A daidai wannan lokacin za ka yi ƙoƙarin bincika account ɗinka. Kana bincika account ɗinka, lalle kuma za ka ga wannan kuɗaɗen. Sannan kuma ko da ba ka ga wannan kuɗaɗen ba, za su iya baka dama kwana ɗaya, kwana 2 domin ka ka yi bincike ka ga wannan kuɗaɗen, saboda su sun riga sun san cewa sun turo wannan kuɗaɗen. Don haka ala tilas dole dole ne sai ka ga wannan kuɗaɗen. Bayan haka kuma za su fito maka da dubaru daban-daban na ganin cewa duk abin da sun ka umarce ka da shi za ka iya musu ba tare da sun sha wata wahala ba. Daga cikin dubarun da za su yi ma nan shine za su ce ma kuɗin da sun ka tura maka na wani mara lafiya ne da ke kwance a asibiti, wato sun kai kuskure sun ka tura maka account ɗinka na banki. Don haka suna buƙatar dan Allah ka yi haƙuri su turo maka account number domin ka tura musu waɗannan kuɗaɗen.
Kai kuma kana jin wannan zancen nasu, sai ka ce kawai su tura account number domin ka tura musu wannan kuɗaɗen. Suna tura account number, za su tura account number da ba tasu ba, ko in ce account number da ba ita suke amfani ba, ko kuma in ce account number da ba ita ce sun ka tura maka wannan kuɗin naka da account ɗinka na banki ba.
Kana tura musu wannan kuɗaɗen sun samu abin da suke so, saboda za su je su cire wannan kuɗaɗen, sannan kuma su je kotu su yi court order akan cewa kuɗin da sun ka turo maka a karo na farko mistake na sun kai. Don haka suna buƙatar kotu ta rubuta musu court order, wato na umarni akan cewa a ciro waɗannan kuɗaɗen daga cikin account ɗinka a dawo da shi wato cikin account ɗinka, account ɗinsu na banki. To a dawan lokaci idan suka wannan court order suna kai bankin su, kai tsaye za a ciro wasu kuɗi da ke cikin account ɗinka, wato a maishe su a matsayin mi waɗanda kuɗin da an ka turo maka by mistake. Don haka kai ko da ka ce bari ka ce ka yi wai court order a dawo maka da kuɗin da ka tura musu, ba za ka samu waɗannan kuɗaɗen ba sanadiyar mi wannan account an buɗe shi kawai domin a yaudare ka ko kuma a yaudare al'umma. Ko da banki sun shiga domin su kwato ma kuɗi daga cikin wannan account ɗin, ba za su samu ko sisi daga cikin account ɗin ba. Ballantana har su dama da waɗannan kuɗaɗen.
Shawara ta a nan shine, idan mutum ya ce ya turo maka kuɗi account ɗinka wato na banki by mistake, sannan kuma ya nemi cewa yana son ka tura mai kuɗin nan ta account number ɗin shi, ka ce mai lalle ka kuɗin ne, matuƙar ka duba ka ganin cewa ka kuɗin, to ka ce mai gaskiya ba za ka tura ba. Amma me ka yi mara ƙaurin cewa waɗannan kuɗaɗen ba za ka cire su ba, a ya je kotu ya yi court order ya kai banki ne domin a dawo da kuɗi ne a bisa ƙa'ida. Saboda idan kai ƙoƙari tura mai wannan kuɗaɗen shi account ne, to zai iya tafiya daga baya ya yi wannan court order, wato a sake cire mai kuɗi a waɗannan da ya turo ma, sannan kuma bayan ka tura mai. Ta hakan ne kawai za ka taimaki kanka, sannan kuma za ka zauna lafiya da wannan harkar yaudara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mu daga irin wannan harkar yaudara. Sannan kada ka mance da ka danna mana liking da wannan bidiyo, sannan ka taimaka ka share ɗin wannan bidiyo zuwa ga yan al'umma. Ta hakan ne wato wani zai gani shi ma ya amfana. Na gode kulawa ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.